أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan karatu, kamar yadda kuka wato ainihin heading ɗin, kamar yadda kuka heading ɗin, shin da gaske ne Ahlus Sunna wal Jama'a suna kafirta mutane? Shin da gaske ne Ahlus Sunna wal Jama'a suna kafirta mutane? Da gaske ne? Saboda abin da ya fi yaɗuwa a galibi a bakunan 'yan bida'a da rashin adalci da suke ma Ahlus Sunna galibi shine cewa mu Ahlus Sunna muna kafirta mutane, mu Ahlus Sunna muna kafirta mutane. Shin wannan magana da suke faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To wannan magana da suke faɗi ba gaskiya ba ne, ƙarya. Asali ba wanda suka fi taka tsantsan da kafirta mutane wajen kar a kafirta mutane kamar Ahlus Sunna. Su ne mutane suka fi taka tsantsan da imanin mutane, su ne mutanen da suka fi gargaɗi kan kar a kafirta mutane. Hasali idan kaga Ahlus Sunna sun kafirta mutum, to aya ce ko hadisi ko kuma Allah ne da manzonsa suka kafirta shi. Amma kafirta mutum baya hannun kowane irin ɗan adam, kafirtawa yana hannun Allah ne da manzansa. Saboda haka kalmar da ake jifan Ahlus Sunna da shi da cewa suna kafirta mutane, wannan ƙarya ne, kuma ba a yi ma Ahlus Sunna adalci ba a gaya musu cewa suna kafirta mutane. A daga cikin bayanan da za mu zo, idan kun ji ana maganan kafirci, galibi wanda suke irin wa'innan maganganun jahilai ne, na farko kenan. Na biyu, galibin su faɗa musu ake yi, amma ba tare da suna san hakikanin gaskiyan al'amarin ba. Gaya musu ake, sai a ce Ahlus Sunna suna kafirta mutane, suna kafirta musulmi, suna kafirta mai cewa la ilaha illallah. To akwai abin da nake son haska mutane yau, idan ba a damu ba, akwai abin da nake son haska mutane yau game da wannan magana da ake cewa Ahlus Sunna suna kafirta mutane. Babu wanda muke kafirtawa sai wanda Allah da manzonsa suka kafirta. Ko shakka babu, ba yadda za a ce mutum ya shigo musulunci babu ƙawa'id, kamar yadda musulunci yana da ƙa'idoji na shiganta, ta haka nan kuma idan akwai abin da zai shigar da kai musulunci, to akwai abin da zai iya fitar da kai. Kowa ya sani cewa abin da yake iya shigar da musulmi musulunci, mutum musulunci, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sannan ya faɗe ta a baki, sannan ya gaskata ta a zuciya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce qalatil a'rabu amanna. Allah ya ce qul lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum.
Arab suka ce mun imani. Allah ya ce a'a, har yanzu, walakin qulu, ku ce dai kawai aslamna, mun mika wuya. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu dai imani bai shiga cikin zuciyanku ba, ko kuma sai ran da imani ya darsa cikin zuciyanku sannan za ku zama musulmai. Kenan idan akwai abin da zai iya shigar da kai musulunci, to ko shakka babu akwai abin da zai iya wa fitar da kai. To shine babin da ake cewa Ahlus sunna suna kafirta mutane. Dole kowa ya san akwai abin da yake nawaqidul islam ne, akwai abin da yake ware musu da in mutum yayi sai a ce ya kafirta. Sannan kuma akwai abin da suke kuskurewa, akwai kufrul wasafi, akwai kuma takfirul wasafi, akwai takfirul ta'yin. Akwai kafirtawa ta sifantawa, akwai kafirtawa ta ayyanawa. To galibin su ba su iya bambance wannan biyun. In an ce kufrul wasafi, takfirul wasafi, kafirta ta wasufanta, sai a ce duk wanda yayi kaza kafiri ne. Ma'ana duk wanda ya yi shirka kafiri ne, duk wanda ya zagi annabi kafiri ne, duk wanda ya je gidan boka kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne misali. Kaga wannan ba a kira sunan kowa ba, ba a kira sunan wata ƙungiya ba. Wannan ita ce ake kira kufrul takfirul wasafi, wanda jama'a da yawa ba su gane ba. Sannan akwai ta'ayini, wanda zaka kira sunan mutum ka ayyana shi ka ce kafiri ne wane. To wannan ita ce ta'ayini, ka ayyana wane ka ce kafiri ne, wanda su galibi ba su fahimci haka ba, sa bambance wane kafiri ne da kuma duk wanda ya aikata kafirci ne. To sai a ce Ahlus sunna suna kafirta mutane. Wannan ba gaskiya ba ne. Ahlus sunna sun fi kowa taka tsantsan da kafirta mutane. Daga ciki akwai bayanin da nake so karanto mana cikin wannan littafi at-tabsiru bi qawaid at-takfir. Ga littafin kuna ganin shi, gashi nan, wannan littafi mai muhimmanci wanda ya bayani kan kafirtawa da ake takfir, wanda mala ya ce at-takfiru haqqullahi wa rasulihi, kafirtawa haƙƙin Allah ne ko haƙƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Shaykhul Islam bin Taymiyya, babban malami Shaykhul Islam bin Taymiyya ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa a bolin mujalladi na 5, shafi na 440 da shafi na 545, ga abin da yake faɗa, yake ce al-ijabu wa tahrimu, abin da ya zama a ce wajibi ne ko kuma haranta, wa thawabu wal iqab, abin da zaka yi a baka lada da abin da zaka yi a baka zunubi, wa takfiru wa tafsiq, inji Sheikhul Islam Taymiyya, da kafirtawa da fasikantarwa, da cewa na kafiri ne ko da cewa na fasiki ne, wa Allah wa rasuli, duka wannan ya ta'allaka Allah ne da manzansa. Duk wanda kaji ya faɗa haka, to ya ara ne, ya tsamo ne daga cikin maganganun Allah da manzansa, ma'ana abin da Allah ne ya faɗa ya ɗauko ya faɗa. Walaysa li ahadin fi haza hukum. Mala ya ce babu wanda yake da wani ta cewa cikin wannan hukuncin. Wa inna ma ala nasi ijab ma Allah wa rasuluhu, abin da yake kan mutane shine wajabta abin da Allah ya wajabta, wanda Allah da manzansa suka wajabta, wa tahrim ma harrama Allah wa rasuluhu, da abin da Allah da manzansa suka haramta. Wannan shine abin da yake zama gaya. Ba a ɗaukan wani ya ɗauka ce shi yana da shi a hannunsa shi ne kafir, da yake wannan cikin Ahlus sunna. In kaga an ce kafirci za, to ba Ahlus sunna suka faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Ka kenan zaka yi tuhuma, kana so ka tuhuma Ahlus sunna, zaka tuhume su ne kan suna karanto maganganun Allah subhanahu wata'ala. Kuma Sheikhul Islam ya kara faɗi cikin Minhajus Sunna Annabawiyya, juz'i na 5, shafi na 95, ya ce al-kufrul fisq ahkam shar'iyya, kafirtawa da fasikantarwa a hukunci ne na shari'a. Laysa zalika min ahkami allati yastaqillu biha al-aql, ba wani abu ne wanda hankali zai kudurta ko hankalinka ya baka wani kafiri ba ne kafirta shi, a sai abin da shari'a ta faɗa a kansa. Fal kafiru ma ja'ala Allahu wa rasuluhu kafiran, duk wanda kaza an ce kafiri shine wanda Allah ya ce kafiri ne. Wal fasiqu man ja'ala Allahu wa rasuluhu fasikan, kuma fasiki shine wanda Allah da manzansa suka sanya shi a matsayin fasiki. Haka nan ma kafiri shine wanda Allah da manzansa suka sa shi a matsayin kafiri. Babu wanda yake da haƙƙin kafirtawa, babu wanda yake da haƙƙin kafirtawa ba Allah da manzansa ba. Ibn al-Qayyim ma ya faɗa cikin Muktasarus Sawa'iq al-Mursala, shafi na wato 421, ya faɗa at-takfir hukumin shar'i, hukumin shar'i.
Kafirta mutane, kafirta da ake magana hukunci ne na shari'a. Fal kafiru man kafarahu Allah wa rasuluhu. Kafiri shine wanda Allah da manzansa suka kafirta shi, ba wai wanda malam wane ko malam wane ya kafirta ba. So kaga ba duk maganan cewa ana kafirtawa ba mu ba ne. Sai dai idan kai ka tsargu da abin da ake tuhuman ka da na kafirci kake aikata, sai aka ce kafiri ne, to wannan shine za ka yi magana. Kuma wato ainihin akwai at-takfiru lil murtaddin laysa min tashri'il khawarij. Haka nan ma kafirta ma wanda suka yi ridda, shi ma ba kawarijawa ne suka shar'anta shi ba, ba wai kawarija ba ne, wala gairihim ko wasu su, walaysa huwa fikran, ba wai fikira bace kawai mutum ya kawai riba daga aljihun shi watsa. Wa inna ma huwa hukumun shar'iyyun, hukum hakama bihi Allah wa rasuluhu ala man yastahiqu. Allah da manzansa ne suka hukunta ga wanda ya cancanci haka, ba wai su ne suka hukunta haka ba. Ina fata an gane. Birtikabin naqidin min nawaqidil islam, saboda hawa wani abin da yake naqid ne min nawaqidil islam, abin da yake warware musulunci ne mutum yi alkauliya, ko abin na magana da mutum zai yi ya fitar da shi daga musulunci, a itiqadiyya, ko abin da mutum zai yi na aqida ya bayyana shi cikin aqidarsa ta kafirci, au fi'iliya, ko mutum ya aikata kafircin, ma'ana ko mutum ya furta, ko mutum ya kudurta a zuciya, ko kuma mutum ya wato aikata. Wallati bayyana hal ulama fi babi ahkamul murtad, wanda malamai suka bayani akan babin hukuncin wanda ya wato ainihin yarda. Wa hiya ma'khuzatun min kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su wanda aka ɗebo shi daga cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ji malam. Saboda haka batun maganan da ake cewa Ahlus sunna na kafirta mutane ƙarya ne. Idan kaga an maganan kafirci mutum ya jawo shi, to ta iya yana yin kafircin ne. Saboda na bambancin ba a kira sunanka ba kuma ka tsargu. An ce duk wanda ya shirka, duk wanda ya bugun kaza kafiri ne, da Annabi ya ce man ataka hina aw arrafa faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya je wajen kafiri ko dan duba ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka ce ana kafirta musulmi, to ya nuna kenan kai. Saboda idan baka tsaro ba za ka ce kana ba za ka ana kafirta musulmi ba. Yanzu kaga batun maganan kafirci, su yan bid'a a koda yaushe jama'a ku fahimta, su yan bid'a wani lokaci sun fi so a ba addini ya zama sagaga, bai da control, kuma bai da wato ainihin tsari da qawaid. Shi kuma musulunci ya tattare ne akan tsari da qawaid. Kamar yadda ka san cewa akwai abin da zai shigo da kai musulunci, to ka sani akwai abin da kai kuma zai fitar da kai daga musulunci. Allah ya maganganun nan da yau a cikin Alkur'ani mai girma, wanda suka yi imani sannan suka yi ridda. Zalika bi annahum amanu summa kafaru, kamar yadda Allah ya magana akan munafiki ya ce zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim wa hum la yafqahuna. Haka nan dai sun yi imani sannan suka kafirci. Kaga ya nuna cewa mutum na iya yin imani sannan ya zo ya fita. To idan ya fita za a kafirta shi ko ba za a kafirta shi ba? Za a kafirta shi. Sannan a daga cikin abin da suka ƙara jahilta shine akwai hadisin da ake kawo musu ake cewa wai annabi ya ce qulu la ilaha illallah la ilaha illallah tuflihu, ku faɗi la ilaha illallah za ku samu tsira. Tuflihu wai yake nuna cewa wannan ba zai yi wa kafirta mai cewa la ilaha illallah ba. Akwai wanda yana cewa la ilaha illallah ba amma tantagariyan mushriki ne, arni ne. Saboda ba duk mai cewa la ilaha illallah ba ne ka'idanta, ba duk mai cewa la ilaha illallah ne cika ka'idanta. Mutum zai iya cewa la ilaha illallah amma kuma kafiri. Mutum zai ce la ilaha illallah yana sihiri, la ilaha illallah yana bugun ƙasa, la ilaha illallah ba ka sallah. Ana iya samun wannan, mutum zai iya faɗa, mutum yana faɗa la ilaha illallah amma